خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana musulmai maza da mata, tun daga kan jagorori na wannan gidauniya mai albarka zuwa ga kan sauran malamanmu da suka halatta, daga kan Malama Zainab Sheikh Jafar Mahmud da ta zo daga Kano zuwa sauran malamai, muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakikanin gaskiya, wannan taro ne mai matuƙar faranta rai da kuma wato ba da sha'awa ƙwarai da gaske, saboda musamman tun daga kan abubuwan da aka gabatar tun daga farko har zuwa ga kan wannan gaba, ababen da ya kamata mu gabatar da sauransu. Babu shakka, tun daga lokacin gayyata ta wannan taro, na ji abin ya ƙayatar da ni ƙwarai da gaske. Illa iyaka kawai an yi min cushe ne, aka tusa ni cikin manya, aka ce in yi magana a matsayina na ɗan ƙarami. To gaskiya abun yana da matuƙar wahala ƙwarai da gaske. Sai dai gidauniyar Ibadur Rahman tana daga cikin, wato suna daga cikin mutanen da suke da daraja da kima a wajena, ta yadda ba na iya rejecting gayyatan su, sai dai in abin ya zamo min bayan da na iya. Allah ya saka musu da alkhairi. Abin da aka ce shine maudu'in da ni zan yi tsokaci a kai a ɗan takaitaccen lokaci shine gudumawar da matasa ke bayarwa wajen ci gaban al'umma. Abu na farko, ‘yan uwa matasa, maza da mata suna da rawar gani ƙwarai da gaske da suke takawa wajen ci gaban al'umma. Balma hasali, duk wata gudumawa da wasu za su bayar wajen ganin al'umma ta ci gaba, to wannan koda wannan gudumawar za ta yi tasiri, to za ta yi tasiri ne bayan gudumawar da matasa za su bayar, bayan tasirin gudumawar da matasa za su bayar. Al'imamu Malik ibn Anas, Imamu Daril Hijira, Allah ya mishi rahama, yana cewa: "Idza aratta an ta'rifa mustaqbila umma, fanzur madha yaf'alu shababuha." In har kana so ka fahimci wai wannan al'ummar kan ina ta dosa, wannan al'umman za ta kai nasara ko ba za ta kai nasara ba, wannan al'ummar za ta haifar da alkhairi ko ba za ta haifar da alkhairi ba, idan kana so ka ga abin da zai nuna maka future al'umma, yaya nan gabanta zai kasance, ya ce to kawai ka tsaya ka kalli me matasan wannan al'umman suke aikatawa. Ka kalla ka gani wannan matasan wannan al'umman wai menene aikinsu, a ina ake samun matasa, mazansu da matansu, yaya ɗabi'un matasa yake, maza da mata, yaya halayen matasa yake, maza da mata. Idan ka kalla matasan da mazansu da matansu, sai ka ga cewa ɗabi'unsu da halayensu da laddubansu da ayyukansu Alasan barka, Allah ya saka da alkhairi, to sai ka ce alhamdulillah. Amma in ka ga akasin haka, matasa abin da suka fi shiga ciki, maza da mata, shine abubuwa na rashin tarbiyya, rashin sanin ciwon kai da sauransu, to wannan al'umman, ya ce fakabbir alaiha arba'an limamatiha, to kawai ka yi ma al'ummar kabbara huɗu, din duka al'ummar ta riga ta mutu. Bisa ga wannan, babu shakka, ‘yan uwana matasa suna da rawar gani da suke takawa ƙwarai da gaske wajen ci gaban al'umma. Mu duba mu gani, tun daga zamanin annabawa, su kansu annabawan in Allah zai aiko su, Allah yakan aiko su ne lokacin sun cika a matsayinsu na matasa. Sai annabi ya kai shekara 40, daga wannan shekaran ya riga ya gama mallakan ƙarfinsa, duk wata wahalan da'awa da yaƙi da mubaraza da kafirai zai iya jurewa. Saɓanin dattijo, sai kaga Allah yana bayani kan Annabi Yusuf, ya ce walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Da ya zo kan Annabi Musa ya ce walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Sanda ya kai ya mallaki ƙarfinsa, Ya daidaita a matsayinsa na cikakken mutum, sai aka bashi annabta, aka kuma bashi ilimi. Kalli Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, lokacin da mutanensa suka zo za su tafi bautan gumaka, ya ce musu bashi da lafiya, suka tafi suka bashi. Ƙarshe dama ya yi musu alkawari cewa watallahi la'akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Ya musu alkawari cewa duk ran da suka tafi suka bar shi shi kaɗai, daga shi sai gumakan nan, to sai ya musu aika aika. Saboda haka suna tafiya, me yayi? Sai ce faj'alahum judadan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Sai ya ɗau gatari ya sassara su, ya gunduwa gunduwa da su, sai ya bar babban cikin su, ya rataya mar gatari a wuyansa. Suna zuwa sai suka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin. Duk wanda ya aikata ma allolinmu wannan abun, gaskiya azzalumi ne. Amma ƙarshe sai suka ce sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Muhalli shahid, sai suka ce mun ji wani matashi yana ambatan su da siffofi na aibu. To nan kasantuwarsa matashi, a ce an tara maka gumaka sun kai cikin kaman wall ɗin nan, a ce dukka bi ka sassare su, ai kowa ya san dattijo dan shekara 60 ba zai iya wannan aikin ba. Wannan aikin dole sai me? Dole sai matashi shine zai iya wannan aikin. Mu duba mu ga kissar Ashabul Kahf da Allah ya ba mu cikin Qur'ani. Da ya cikin sai ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Sai ce matasa ne su, samari ne waɗanda suka yi imani da ubangijinsu, da haka sai muka ƙara musu shiriya akan wacce suke da ita. Saboda haka lallai ashe za mu fahimci cewa da waɗannan duka za mu gane cewa ashe matasa su ne ƙashi al'umma ta yi sakaci, matasanta suka zama gurɓatattu, suka zama lalatattu, to wannan al'ummar da yau da gobe da jibinta akwai abun tsoro a cikinsa. Wannan al'ummar tana tattare da wato wasu naƙasoshi da aibubbuka sanadiyar me? Sanadiyar lalacewar matasa. Sahabi Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, duk sanda ya ga sun zo yakan ce da su marhaban bi wasiyyati rasulillah, yakan ce lale marhaba da wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me wasiyar annabi? Yace ausana rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nuwassi'a lakum fil majlis. Annabi ya mana wasiya, in mun ga matasa sun zo to mu matsa mu gyara musu waje su zauna, mu ba su wajen zama. Sai ya ce fa innakum khulufuna wa ahlul hadisi ba'dana. Saboda gaba ku ne watan wata rana za a wayi gari ku zama ku ne dattawa kamar mu, sannan ku ne wa'anda za ku yi wannan ilimi na hadisi ku kai shi zuwa ga ba ku matsar da shi zuwa gaba. Cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tun bar mana misalai masu tarin yawa da za mu fahimta daga rayuwar matasa sahabbai. Mu ɗauki sahabbai guda uku huɗu. Na farko Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara mishi yadda, yana cikin matasan sahabbai. Lokacin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai bai kai shekara 10 ya musulunta. Lokacin annabi ya ƙara shekara 13 a Makka, ya yi hijira daga Makka zuwa Madina ya ƙara shekara 10. Gaba ɗaya annabi bar duniya bin Abi Talibin shekarunsa ba su sun cika shekarunsa ba. Amma ku kalla ku gani, na farko sai da ya zama sirikin Allah sallallahu alaihi wasallama, na biyu sai da ya zama shine na hudun kalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. San da ya fada cikin Jibril daga sama ya ce ka gaya ma annabi waɗannan mutum 10 suna cikin 'yan aljanna. Ali bin Abi Talib shi a matsayin shi na matashi. Mu kalli Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas, shekaran da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina na aka haife shi. Saboda haka har annabi ya mutu, Abdullahi bin Abbas shekarunsa ba su da yawa. Annabi ya rasu ya bar Abdullahi dan Abbasin bai wuce shekara 10 ba zuwa shekara 10 sha wani abu. Saboda haka amma kafin annabi rasu sai da Abdullahi dan Abbasin aka koma ana kiran shi da habrul umma, shine malamin al'umma. Sai da suka koma sahabbai in aya ta rikice aka rasa gane fassaranta sai a ce a nemo Abdullahi ibn Abbas.
Saboda Annabi ya masa addu'a yana cewa Allahumma faqihu fid dini wa 'allimhu ta'wil.